Yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. 'Yan awaren ƙasar Kamaru da ke fafutukar kafa ƙasar Ambazonia sun kutsa kai cikin Najeriya da suka kashe mutane akalla 20 waɗanda ke zama a ƙaramar hukumar Boki ta jihar Cross River. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Wani tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Cross River, Cletus Obun, ya tabbatar da aukuwar lamarin a tattaunawar da suka yi da jaridar Daily Trust da ake wallafa a Najeriya. Obun ya ce mayaƙan ɗauke da makamai sun tsallaka iyakar Kamaru zuwa cikin Najeriya ne jiya da safe domin kai hari akan 'yan uwansu 'yan Kamaru da suka gujewa rikicin da ake fama da shi a yankin bayan sun samu mafaka a cikin Najeriya. Tsohon ɗan majalisar ya ce 'yan awaren sun hallaka mutane kusan 20, sai dai ba iya tantance ko akwai 'yan Najeriya daga cikin waɗanda aka hallaka ba. Obun ya ce yanzu haka sauran 'yan gudun hijirar Kamaru da ke amfani da yaren Bauki sun tsere zuwa Bashu da ke kusa da Danare, inda rundunar sojin Najeriya ke da wani ƙaramin sansani.
Hukumar EFCC a Najeriya ta kama tsohon gwamnan Zamfara Abdulaziz Yari dangane da binciken da ake wa akanta jan na ƙasa Ahmed Idris saboda zargin karkata kuɗin da ya kai naira biliyan 80. Wani jami'in hukumar ya tabbatar wa jaridar Daily Trust kama tsohon gwamnan tare da Anthony Yaro, shugaban wani kamfani mai zaman kansa, dangane da badakalar da ake tuhumar Idris. Rahotanni daga sassan Najeriya sun nuna yadda aka samu ƙorafe-ƙorafe da dama dangane da mutanen da ke buƙatar tsayawa takarar zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da kuma na jihohi saboda abin da suka kira rashin adalci. Wasu daga cikin 'yan takarar sun san da ficewa daga jam'iyyunsu, yayin da wasu kuma suka gabatar da ƙara domin ganin an bi musu haƙƙinsu. Daga cikin waɗannan 'yan takara akwai Honorable Fatu Muhammad, ɗan majalisar tarayya daga jihar Katsina.
An yi zaɓe shekaran jiya na 'yan majalisun jiha. Cikin ƙaramar hukuma ta guda Sandamu aka kawo list ba na delegates ba, saboda biyan buƙatar wasu tsararru. Wannan abin ya kawo hargitsi a Sandamu da ba a yi zaɓe ba. Kuma har suka fitar da kayan aiki da malaman zaɓen suka rubuta wai. Da ƙarshe kuma sai ga takarda ta fito da sa hannun shi INEC chairman ɗin da ya zo ya ƙaddarar wannan zaɓen, da jami'an tsaro da chairman ɗin local government da na jam'iyya duka sun sa hannu cewa ba a yi zaɓe ba. To kun ga wannan magana ce babba, kuma akwai kwamiti da national ta yi setting wanda ake kira appeal committee masu sauraron kara. Za mu ba su petition ɗinmu yau kuma mu jira mu ga abin da ita uwar jam'iyya za ta yi. In ta yi adalci ta yi daidai, in ba ta yi adalci ba kuma za mu zauna da magoya bayan mu san kuma matakin da za mu ɗauka.
Honorable Fatu Muhammad kenan. Magoya bayan Imam Muhammad Dikko, malamin addinin Musulunci mai faɗa a jiya ƙasar Mali, sun ce ƙasar na cikin mawuyacin hali sakamakon shakar mutuwar da sojoji da ke mulki ke barazanar yi wa demokradiyya. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin taron da suka gudanar a ranar Asabar, shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke biyayya ga Imam Dikko, Yusuf Daba Diwara, ya ce a bayyane yake cewa ƙasar Mali na cikin wani mawuyacin hali, la'akari da yadda gwamnatin mulkin soji da ke riƙon ƙwarya ta shafe sama da watanni 22 ba tare da ganin wani sauyi na alheri ba, sai dai ma ƙoƙarin daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki. Caccakar da aka yi wa sojin na Mali a baya-bayan nan ta biyo bayan wadda fitaccen malami Imam Dikko ya yi a ranar Alhamis da ta gabata, inda ya zargi sojin da nuna girman kai wajen tafiyar da ƙasar a daidai lokacin da ya kamata su yi karatun ta nutsu. Wata buƙata kuma da ƙungiyar magoya bayan ta Imam Dikko ta M5 ta gabatar a ranar Asabar ita ce neman Firayim Minista Choguel Maiga da ya murabus, wanda kuma shine shugabanta na farko, wadda ta taka muhimmiyar rawa wajen kawo ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Mali marigayi Ibrahim Boubacar Keita.
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na zargin Rwanda da tallafawa 'yan tawayen ƙungiyar M23 wajen ganin sun ci gaba da kai hare-hare a cikin ƙasarta. Patrick Muyaya shine kakakin gwamnati kuma ga tsokacin da ya yi.
Kayayyakin soji da aka tarar a wannan wuri, hotuna a matsayin shaida a hannun dakarunmu, ƙarin bayani daga jama'a da suka tabbatar da abin da ya faru, wanda babu tababa ƙungiyar 'yan tawayen M23 na samun tallafi ko goyon bayan sojojin Rwanda. Sake faruwar wannan al'amari na daɗa durƙusar da ƙoƙarinmu na samar da zaman lafiya kamar yadda aka shata a zaman Nairobi. Bisa haka, Majalisar Tsaro a zamanta ta ɗau matakai kamar haka.
Na farko, mun saka ƙungiyar 'yan tawayen M23 a jerin ƙungiyar 'yan ta'adda. Za mu ɗaukar mataki a kai tare da cire ƙungiyar daga cikin ƙungiyoyi da za mu ci gaba da tattaunawa da ita kamar yadda aka shata a zaman Nairobi. Mataki na biyu, mun aiki da kashedi ga hukumar Rwanda da suka nuna halin da ya saba wa ka'idojin da aka shata wanda zai iya kawo cikas ga tsarin samar da zaman lafiya da muke dab da kawo ƙarshen sa. Mataki na uku, daga cikin hukunci da muka ɗauka, mun cimma mataki na haramta saukar jiragen kamfanin Rwanda Air a ƙasar Congo Demokradiyya. Mataki na huɗu, mun gayyaci jakadan ƙasar Rwanda da ke ƙasar Congo domin sanar da shi bacin ran gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
La désapprobation totale du gouvernement congolais.
Kakakin gwamnatin Congo Patrick Muyaya kenan. Hukumomin Sudan sun fara shari'ar wasu mutane huɗu da ake zargi da kashe wani janar na 'yan sandan ƙasar lokacin da aka gudanar da zanga-zangar adawa da juyin mulkin soji a birnin Khartoum. Bayan sauraron tuhumar, alkalin kotun ya ba da umarnin gudanar da bincike akan zargin azabtar da waɗanda ake tuhumar, yayin da ya ɗage zaman kotun zuwa ranar 12 ga watan gobe. Wata kotun gaggawa a ƙasar Masar ta yanke wa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Abdulmomen Abul Fatu hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari saboda samunsa da yaɗa labaran ƙarya da kuma tunzura jama'a. Abul Fatu ya faɗa komar jami'an tsaro ne tun daga shekarar 2018 yayin da aka fara shari'arsa a watan Nuwambar bara. Waɗannan labarai na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dubban Yahudawa ne suka yi tattaki a birnin Kudus ɗauke da tutar Isra'ila, matakin da ke harzuka Falasɗinawa shekara guda bayan irin wannan tankiyar ta haifar da yaƙi. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Akalla Yahudawa 70,000 suka shiga tattakin na jiya akan titunan birnin Kudus ɗauke da tutar ƙasarsu yayin da suke samun rakiyar jami'an 'yan sanda. Tattakin da ke nuna mamaye gabashin birnin Kudus da Isra'ila ta yi a shekarar 1967. Wasu daga cikin masu tattakin sun yi tashelar kisa ga Larabawa yayin da wasu Falasɗinawa suka jefe su da duwatsu daga kan gidajensu. Ministan harkokin wajen Isra'ila Yair Lapid ya bayyana ƙungiyoyin Yahudawan masu tsauran ra'ayi da ke takalar Larabawa musamman a Lehava da La Familia a matsayin abin kunya wanda bai dace su ɗauki tutar Isra'ila ba. Firaministan Isra'ila Naftali Bennett ya umarci 'yan sanda akan cewar kar su kuskura su ragawa Yahudawa masu tsauran ra'ayi da ke neman tunzura tashin hankali a La Familia.
Jakadun ƙasashen Turai 27 sun gudanar da wani taro jiya Lahadi domin cimma matsayin bai ɗaya akan sayan man fetur ɗin Rasha kafin taron ƙungiyarsu da zai gudana a wannan mako. Jami'an na fargabar cewa rashin cimma matsaya a tsakaninsu na iya yin illa ga taron shugabannin da zai gudana. Ana sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi wa taron jawabi ta bidiyo da zai buƙaci katse cinikin man Rasha daga shugabannin na ƙasashen Turai. To a ɓangare ɗaya kuma shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ziyarci yankin Donbass a karon farko tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa wasu garuruwan ƙasar. Ofishin shugaban ya wallafa faifan bidiyo da ke ɗauke da shugaban sanye da rigar sulke yana zagaye birnin domin ganin irin ɓarnan da aka yi wa gine-ginen Kharkiv da kewaye. Tun bayan artabun da aka yi a birnin Kiev, yanzu haka faɗa ya koma gabashin Donbass inda ake ci gaba da musayar wuta. Rahotanni daga Nepal ya nuna cewar an samo gawaki 14 daga cikin mutane 22 da suka samu haɗarin jirgin sama. A jiya ne dai hukumomin ƙasar suka sanar da cewa jirgin ɗauke da fasinjoji 22 ya ɓata. Kakakin gwamnatin sojin ƙasar ya ce jami'ai na can suna aikin agaji. Karfe 8:10. Ga Ahmad Abba ya dawo ɗauke da labarin wasanni.
To san da ƙoƙari Bashir Ibrahim Idris. To Carlo Ancelotti ya zama koci na farko da ya lashe Champions League guda huɗu a tarihin gasar. Ranar Asabar ne dai Real Madrid ta yi nasarar doke Liverpool da ci ɗaya mai ban haushi a karawar da suka yi a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ta lashe gasar na 14 a jumlace. Kullo ɗaya tilo da Vinicius Junior ya ci ne da ya baiwa ƙungiyar damar lashe kofin zakarun Turai ta bana.
Bayan da ta ci La Liga na kakar bana, wanda shine na 35 da su ɗauka. Ancelotti ɗan ƙasar Italiya ya zama na farko da ya ɗauki Champions League huɗu a matakin koci kenan, bayan Bob Paisley da kuma Zinedine Zidane, waɗanda kowanne ya lashe sau uku. Ya fara cin kofin ne da Real Madrid a shekarar 2014 a Lisbon a kakar farko da ya fara jan ragama, inda Real ɗin ta doke Atletico Madrid da ci 4-1. To goalkeeper, wato mai tsaron bayan Real Madrid ɗin, Thibaut Courtois, ya ce bai samu isasshen girmamawa ba duk da namijin ƙoƙari da ya yi wajen hana Liverpool zura masa ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai ɗin da suka fafata. Tsohon mai tsaron ragar na Chelsea ya yi nasarar tsare kwallaye da dama, musamman ma a zagayen farko na wasan da Liverpool ta mamaye. Courtois ya ce ya bibiyi sakonnin Twitter da dama, amma an kaucewa gaskiyar lamarin ana yaba wasu.
Wato shi ba a yaba masa ba.
Ba a yaba masa ba, kuma ai ko a hukumance ai shi aka ba wa wato dan wasa da ya fi nuna bajinta a gasar.
Kuma gaskiya ya
a wasan da ya fafaye sosai. Courtois ya shafe shekaru 7 a Ingila tare da Blues kenan, Chelsea, wanda ya doka wasa 128 a gasar Premier kafin ya koma Real Madrid a shekarar 2018. Dan wasan mai shekaru 30 ɗan ƙasar Belgium ya lashe kofunan Premier guda biyu tare da Chelsea da kuma kofin FA. Kuma a yanzu haka ya ƙara lashe kofin zakarun Turai kan La Liga biyu da ya samo wa Real Madrid. To masu sharhi kan wasanni da magoya baya sun fara ɗiga ayan tambaya ko shin ɗan wasan Faransa da Madrid Karim Benzema ka iya lashe kyautar Ballon d'Or ta bana? Benzema ya lashe La Liga da Champions League a kakar bana yayin da ya ci ƙwallaye 44 a wasanni 46 da ya fafata. Idan har aka bashi wannan kyauta, ɗan wasan mai shekaru 34 zai zama mai yawan shekaru kenan haihuwa da ya lashe wannan kambi, bayan ɗan wasan Blackpool Stanley Matthews wanda ya zama zakara a 1956.
Ka san batun maganar Benzema ya haifar da cece kuce tun ba yau ba.
Sosai.
Saboda irin gudunmuwa da ya baiwa ita kanta ƙungiyar Madrid.
Sosai.
Da wajen zira mata ƙwallayen da suka taimaka mata samun nasara wasa daban-daban, amma so tari in an zo ba da girman sai a kauce daga wurin.
Ko a 2020 lokacin corona ai shi ake kyautata zaton zai iya lashe wannan kyauta.
Wannan yasa wasu ke cewa wataƙila akwai siyasa a cikin wannan lamari.
Sosai kuwa.
An gaishe ka, Ahmad.
Madalla.
Sai kuma labarin tattalin arziki tare da Michael Kuduson.
To madalla, a gaida Bashir Ibrahim Idris. Amurka za ta tsaye yin kuɗin fito akan waɗannan kayayyaki wadda ake sa ran ta gama aiki a gobe Talata ta shafi kayayyaki bar COVID. A lokacin tsohon shugaba Donald Trump ya kakaba harajin da ya kai na kayayyakin da ke shigowa daga China, yana mai nuni da abin da ya rashin aminci a kasuwancin da kuma satar fasahar ƙasarsa. Sabiya, wadda take ta ƙoƙarin